Roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu daga shiga cikin sahun wayannan mutanen, ya sa mu cikin waɗanda suke cika alƙawali, ya sa mu cikin waɗanda suke maƙwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin aljanna. To wannan ita ce siffa ta farko ta fasikai waɗanda Allah ya yi magana a cikin ayar da ta gabata. Siffa ta biyu kuma, wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala. Waɗannan mutanen kuma suna yankewar abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi horon a sadar. Allah Maɗaukakin Sarki ya hori musulmi su sada zumunci ko? To sai suka kasance suna yanke zumuncin. Wani bai da aiki face ya duba ya ga inda zumunci yake da ƙarfi, mutanen da suke son juna suna zumunci tsakaninsu, sai ya yi ƙoƙari ya shiga tsakaninsu ya haddasar da husuma. Wani babu abin da yake buƙata ya ga ana ta tashin hankali a cikin gidaje ko? Zumunta ta lalace, al'amura su dagule. To masu irin wannan sifar fa Allah Maɗaukakin Sarki ya ambatan musu mummunan ambato a ƙarshen wannan ayar. Don haka ‘yan uwa musulmi, wanda duk ya san yana haka, to ya tuba ga Allah ya gyara. Domin ko idan muka dubi yanda zumunci yake a yau, mun san da cewa akwai matsala. Yana da wuya ka shiga gida ɗaya ka same su zaune lafiya. Wannan da wancan ba su magana, wancan da wannan ba su magana, wancan da wannan a duk inda suka haɗu sai sun yi faɗa. Idan ka duba kuma sai ka same su wasu uwa ɗaya uba ɗaya, wasu uba ɗaya, wasu suna da zumunci daban-daban, zumunci mai ƙarfi, amma dukkaninsu sun yanke zumuncin da ke tsakaninsu. Wasu ma duk ɗan uwansu wanda bai da kuɗi ba zumunsu ba ne. Idan ka ga sun taka a gida na ɗan uwansu, sai fa idan akwai wani maski a gidan. Wallahi da yawan talakawa abin da suke cewa sukan ɗauki lokaci mai tsawo ba su ga ɗan uwa ba. Ga zumunci babba amma ko ba a sadar da shi ba. Sai ka tarar da wani wai zumunci ne, ga ƙanan mahaifin shi bai je gidan shi ba dan bai da kuɗi. Ga yayan mahaifiyar shi bai je ya sada zumunci gare shi ba dan bai da kuɗi. Ga yayan shi ko ƙanan shi uwa ɗaya uba ɗaya bai sadar da zumuncin ba saboda bai da kuɗi. Amma sai ka same shi yana kufan baki a ƙofar wani gida inda yake bugun gaba da cewa gidan ɗan uwan shi ne, yana ta kufan baki kullun nan za ka same shi. Idan ka ce wane ko me aka zo nan, sai ce sadar da zumunci. Ga ƙanan baban shi, ammin shi, sa'an nan ga yayar mahaifiyar shi, sa'an nan ga yayan shi, ga wane ne, duka bai sadar da zumuncinsu. Wannan ɗanɗan abukiyar ƙaunar taubashin shi ce, don haka ɗan uwan shi ne zai je ya yi zumunci gare shi, amma ga zumunci mafi kusanci gare shi ya ture shi, ya watsar da shi, bai ɗauke shi da muhimmanci ba. To babu shakka wannan yana daga cikin mafi munin abubuwa, kuma yana daga cikin alamomin tashin duniya da Annabi ya faɗi. Wata rana yana riƙe da zoben ɗakin Ka'aba, ya ce, ala adullukum bi ashrati sa'a, e ba zan ba ku labari ba, ala ukhbirukum bi ashrati sa'a, ba zan ba ku labari ga alamomin tashin kiyama ba. Ibnul Islam Salmanul Khair Al-Farisi yana kusa, sai ce muna da buƙata ka ba mu wannan labarin ya Rasulallah. Annabi ya ba shi labari, ya ambatan mishi miyagun abubuwa daban-daban da al'umma za su riƙa yi kusan tashin kiyama, wanda daga ciki ya ce akwai yanke zumunci. Zumunci zai zan ba bakin komai ba a wurin al'umma. Ka samu musulmi ba su ɗauki zumunci da wani abu ba.
Kuma idan an zo karatun Ƙur'ani, a karanta ayoyin da suke magana game da zumuncin. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham, ko? Ga aya tana nuna girman zumunci. Ka dubi fa da aka ambaci Allah sai aka goya da mi? Zumunci. Amma kuma musulmi bai san darajar zumuncin ba. La haula wala quwwata illa billah. Ummul mu'minina Aisha, Allah madaukakin sarki ya ƙara mata yadda, tace Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa arrahimu mu'allaqatun bil arshi. Zumunta da kake gani tana rataye ga al'arshin Allah. Ka dubi girman al'arshin Allah. Wace irin halitta ce ke da damar ta isa har gurin al'arshi? Domin ku shi dai mala'ika Jibrilu shi ne shugaban mala'iku. A lokacin mi'iraji da ya da Annabi, da ya kawo bakin Sidratul Muntaha, tsayawa ya yi, ya ce, "Ya Rasulallahi, ka wuce." Annabi ya ce, "Ka zo ka ci gaba da raka ni mana." Ya ce, "Ai wannan shine bagiran da yake ƙarshen iyakata, wannan shine ƙarshe, ba zan iya wuce wannan gurin ba. Bakin nan kadai Allah Maɗaukakin sarki ya bani ikon in tsaya." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaukaka. Ashe duk da mala'ika Jibril bai kai wurin al'arshin Allah. To amma ‘yan uwa musulmi, ga zumunci cara ta ga al'arshin Allah. Sama ta farko idan ka jefa ta cikin sama ta biyu, kamar an jefa zobe a cikin daji. Ta biyu a cikin ta uku kamar zobe cikin daji. Ta uku cikin ta huɗu haka, ta huɗu cikin ta biyar haka, ta biyar cikin ta shida, ta shida cikin ta bakwai. To duka ka game suka jefa su cikin kursiyin Ubangiji, za su koma tamkar an jefa zobe cikin daji. Wasu malamai suka ce kursiyun cikin al'arshi ita ma za ta kasance kwatankwacin haka. Babu wata halitta da Allah ya halitta wadda ta yi girman al'arshi. To amma zumunci na cara ta yi ga al'arshi na Allah. Ka dubi kusancin zumunci kenan zuwa ga Ubangiji, la haula wala quwwata illa billah. Zumuncin na rataye ga al'arshin Allah, taqulu man wasalani wasalahu Allah. Duk wanda ya sadar da ni, to Allah zai sadar da shi. Wanda duk ya sadar da ni, Allah zai sadar da shi zuwa ga rahama a yinin kiyama. Wa man qata'ani qata'ahu Allah. Shi ko wanda ya tsinke ni, Allah madaukakin sarki zai tsinke shi. Idan kana so ka ga wanda Allah ya tsinke ma albarka, to nemi wanda yake yanke zumunci. Kuma wannan hadisi ne sahihi muttafaqun alaihi. Duba littafin Sahihul Bukhari a sahu kutubil musannafa, hadisi na 5989 da hadisi na 5987 a littafin Sahihul Bukhari. Sahihu Muslim kuma hadisi na 2555 da hadisi na 2554. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da wannan labarin. Akwai wani sahabi daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda ake kira Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman yana cikin al'ashara al-mubasharu na biljanna, kuma yana cikin mutanen nan shida da Alfaruk ya naɗa waɗanda su ne mafifita a cikin sahabbai, cewa ko bayan wucewar shi duk wanda aka ba shugabancin musulunci, shugabancin musulmi, ya cancanta. Bugu da ƙari, yana cikin mutum biyu ɗin nan da suka taɓa limantar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya limanci Annabi ne a lokacin yaƙin Tabuk, lokacin da Annabi ya fita domin ya yi buƙatar shi. Lokacin sallah ya yi, an yi jiran a ga Annabi, ba a gan shi ba. Sai Abdurrahman ya shiga ya ba da sallah. Yana cikin sallah sai ga Annabi ya dawo. Sai Annabi ya shiga cikin sahu aka yi sallah da shi. Da aka ƙara sallah, Abdurrahman da sauran sahabbai hankalinsu ya tashi, kada fa ya kasance sun shige gaban Allah kuma sun shige gaban manzon Allah.
Annabi na kammala sallah suna jira ya yi faɗa ko ya faɗi wata magana mai nauyi. Annabi na juyowa ya dubi Abdurrahman sai ya ce, "Kad ahsanta, aikin da ka aikata ka kyauta kuma ka yi daidai." To Abdurrahman bin Aufin yake ba da labari, ya ce, na ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa, qala Allahu azza wa jalla. Kun ga hadisi ne kudusi. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, ana Allahu wa ana Rahman, ni ne Allahu kuma ni ne Ar-Rahman. Yace khalaqtu rahima wa shaqaqtu laha isman min ismi. Allah ya ce ni na halicci zumunci, wannan zumunta da kuke gani ni na halicce ta, saboda kusancin ta gare ni sai na tsaga mata suna daga cikin sunana. Allah shine Ar-Rahman kuma shine Ar-Rahim. Sai a cikin sunan shi sai ya tsaga mata suna ya kira ta da suna Ar-Rahim. Ka dibi girman zumunci dan uwa musulmi. Yace faman wasalaha wasaltuhu, duk wanda ya sadar da zumunci to zan sadar da shi zuwa ga alkhairi na. Wa man qata'aha qata'atuhu, wanda ko duk ya yanke zumunci to wallahi ya lalace. Domin ko zan yanke mishi albarka, zan yanke mishi alkhairi, kuma zan yanke mishi tausayi. Don haka ‘yan uwa musulmi, zumunci ba ƙaramin al'amari ba ne. Wannan hadisin shi ma yana cikin littafin Bukhari, hadisi na 1694, yana kuma a littafin Sunan Tirmizi, hadisi na 1907. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu hadisi daga Allah Maɗaukakin sarki. Allah shi ya halicci zumunci, sa'an nan ya tsaga ma zumuncin suna daga cikin sunan shi. Don haka ya ɗauki alkawali, duk wanda yake sadar da zumunci to lalle zai sadar da shi, wanda kuma duk yake yanke zumunci to zai yanke mishi albarka. La haula wala quwwata illa billah. Don haka idan kana so ka ga mai yankakkiyar albarka original, to ka je ka nemi mai yanke zumunci, wanda ke shiga tsakanin ma'abuta zumunci. Wallahi ba zumunci na jini kurun ba, akwai zumunci na addini wanda ke tsakanin musulmi. Da za ka yi sanadin samun saɓani tsakanin wani musulmi da musulmi, ko tsakanin wata jama'a ta musulmi da ta musulmi, wallahi za ka kasance cikin masu yankakkiyar albarka. Kuma Allah ba zai barka ka je kiyama ba, tun a nan duniya sai ya fara gwada maka baka da albarka. Domin ku duk abin da ka fuskanta na rayuwarka za ka ga an cire albarka gare shi. Don me aka cire albarkan? Saboda ko kana aiki wanda Allah ya yi alkawalin mai yin aikin sai ya cire mishi albarka. La haula wala quwwata illa billah. Don shi na ‘yan uwa musulmi mu yi ta yaɗa alkhairi a tsakaninmu. Kada ka ɗauki sharri daga wurin wannan ka kai ma wancan domin ka zamo dalili na rashin jituwa da kuma faɗa tsakaninsu. Wallahi wannan ba ɗabi'a ba ce ta mutanen kirki. Mutanen da aka sani da wannan ɗabi'a mutane ne na banza, wanda malaman musulunci suna ba da labari. Wani dattijo ya fita kasuwa garin sayan bawa, ya lalaba a ko'ina bai samu bawa ba, sai ya ga wani zabgegen ƙato tsaye, kowa zo ya duba sai ya wuce. Sai ce, to mu da ke biɗar bawa wanda zai muna noma, mun samu wannan kam ai mai nasara. To amma ko me yasa mutane kowa zo ya duba sai ya wuce? Ko yana da wani aibi ne? Ana a haka fa. Sai je bincike mai bawan. Mai bawan ya ce, eh lallai bawa na sayarwa ne, to amma kuma yana da aibi, domin ko annamimi ne, yana ɗaukar gulma daga nan ya kai can. Don haka duk wanda ya zo Aka faɗa mishi sai ya wuce. Ya ce bai da wani aibi sai na annamimanci. Ya ce to ai mai sauƙi ce. Nawa yake? Sai aka faɗa mishi kuɗi ƙalilan, waɗanda da mai halin kirki ne da sai ya linka kuɗin linkin ba ninkin. Nan take zara kuɗi ya bayar, ya ja bawa ya kai gida. Kullum fa suna can gona wajen noma. A takaicen takaitawa sai ga bawan annamimancin ya taso mishi, sai ya zo ya tarar da matar gidan yana kuka. Ya ce ai mai gida ne ya ce zai miki kishiya. Kin ko ga wannan abin bai daɗi ba irin kyautata min da kike yi. Ta ce to menene mafita? Ya ce to yana da wani malami zai je ya nemo mata magani. Ya fita yayyo yawo ya dawo, sai ya kawo mata yuƙa, ya ce ga ta nan, maganin za a haɗa shi amma sai da gashin gemun mijinki, gashin da yake cikin wuyan shi nan ne za ki ɗiba sai ki bayar, da an yi haka bai koma ganin wata mace. Ta ce in dai haka ne ai mai sauƙi ne. Sai ya koma gona cimma ubangidan yana kuka. Ya ce lafiya? Ya ce wallahi hajiya ta ce za ta yanka ka ne. La haula wala quwwata illa billah. Ya ce hajiya shekara kaza muna tare da ita, ko nuni na bata taɓa yi ba, balle ta zage ni, balle a yi batun yanka. Ya ce tabbas abin da nake faɗa maka gaskiya ne, amma idan ka yi musu, in ka koma gida sai ka kwanta ka yi kamar ka yi bacci, ka ga me zai faru. Ana cikin haka fa ya koma gida ya kwanta kamar ya yi bacci. Ta lalaba haka, ta lalaba haka, ta ga kamar ya yi bacci, sai ta fitar da yuƙa. Ta nufa ta wuyan shi da yuƙa, sai ya riƙe. Ya tashi ya fara bugunta. Dukkanin alkhairin da nake miki a cikin rayuwa, dukkanin damar da nake baki cikin gida ki wala yadda kike so, ashe za ki saka mini da haka ne? To yau Allah ya kama ki. Yana bugunta sai bawan nan ya sace jiki ya je wajen danginta. Ya ce ga wani nan da yuƙa zai kashe wance. Kurugo suka zo, ko da suka zo ya ƙwace yuƙar ga hannunta, sai suka zaci cewa kashe ta ne zai yi. Sai suka farmai da itace suna duka. Sai ya sace jiki ya ruga ya je wajen dangin shi wannan mutumin. Ya ce wance da danginta suna can sun rufe wani suna bugu, wai za su kashe shi. Su ma suka rugo suka zo, suka tarar da haka aka yi ta faɗa, aka yi gaba gaba mai tsanani. Waɗancan gidan ba su yi ma waɗannan gidan koda ga maciji. Daga ƙarshe da aka bincika sai aka gano dalili, cewa ashe wannan bawan ne annamimi shi ya kawo haka. To haka annamimai suke, suna ƙoƙarin haɗawa tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, kuma bugu da ƙari suna ƙoƙarin haɗawa tsakanin musulmi da musulmi. Za su ɗauki gulma su je maka da ita, ai wane wane ya ce kaza ya yi kaza, sai ka ɗauki fushi ko ka fara kufan baki, ko kamin a duba rikici da tashin hankali ya ɓarke a cikin musulmi, wanda wannan zai haifar da sharri ba ƙarami ba a cikin al'ummar musulmi. Kuma babu shakka wannan yana daga cikin dalilan da suka sa musulmi a wannan zamanin babu haɗin kai tare da mu. Dama ku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan duniya ta kusa ta tashi, idan ka shigo masallaci za ka ga safufuwan sallah sun ƙara yawa, ka ga an cika masallaci tab da mutane, an jera cikin safu. Amma Annabi ya ce alhalin kasancewar mutane suna da zukata masu ƙin juna, sun jera a cikin safu ɗaya, amma kuma suna da zukata waɗanda yake suna ƙyamar juna kuma suna faɗa da juna. Sai ka ga mutum ya shiga a cikin sallah, wanda yake gaban shi bai magana da shi, wanda yake bayan shi kuma akwai wata azazza tsakaninsu, wanda yake haunin shi kuma har sun fara tunanin ina za a haɗu a kara. Bugu da ƙari wanda yake daman shi ma an taɓa faɗan, yanzu an ɗan shirya ne amma kuma abin sama-sama ne.
Sai ka tarar da al'ummar musulmi ta zama ɗaiɗai, Yahudawa kuma sun shigo su yi muna tsinki, sai abin da suke buƙata suke yi da mu. Don me? Domin ba mu yi rayuwa irin ta sahabbai ba. Domin su sahabbai Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta muna su a cikin Ƙur'ani. Wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Su masu tausayin juna ne, kuma masu son juna ne, masu fatar alkhairi ga juna ne. Wani bai kyamar wani, wani bai hasada wani, wani bai yi ma wani keta. Suna zaune musulmi ‘yan uwa, tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya. Mu ko mun bari annamimai sun shiga tsakaninmu, sun yanke zumunta ta jini da ke tsakaninmu, sun yanke zumunta ta addini da ke tsakaninmu. Mun waye gari kullum faɗa muke da juna. Don haka ‘yan uwa musulmi, akwai buƙatar mu gyara, wallahi wannan ba hali ne na gari ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon gyarawa. Anas bin Malik, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, yake karantar da mu wani hadisi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma hadisi ne muttafaqun alaihi. Bukhari ya zo da shi a littafin Sahih, hadisi na 5987, Imamu Muslim a Sahih hadisi na 2557, sa'an nan Imamu Tirmizi a Sunan hadisi na 1979. Anas bin Malik yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi asarihi to falyasil rahimahu. Wanda duk ke son Allah Maɗaukakin sarki ya shimfiɗa mishi arzikin shi, bugu da ƙari a yi mishi jinkiri a cikin rayuwar shi, a ƙara mishi tsawon rai, to ya riƙa sadar da zumunci. Malamai suka ce kowanne mutum yana da arziki biyu da Allah ya rubuta mishi. A ce zai samu miliyan 1, nan kuma zai samu biliyan 1. To amma akwai sharadi. Idan ya sadar da zumunci to a buɗe mishi arzikin biliyan 1. Idan bai sadar da zumunci kuma a bar mishi miliyan 1 ɗin. Sai ya wayi gari lokacin da duk arziki zai shigo sai mala'iku su bincika, Allah ya ce ku bincike shi. Yana sadar da zumunci? Sai a duba a ce to cikin shekara 7 ‘yan uwan shi uku kaɗai ya taɓa ziyarta. Sai a ce to a mayar da shi ga miliyan ɗin nan, waɗannan biliyan kuma a ɗauke shi a bawa ne. Idan ko yana sadar da zumunci sai a ce a bashi biliyan, ko ba mamaki sai Allah ma ya ƙara mishi da wata falala. Haka ma kowane ɗan adam yana da ajali biyu. Ajalin farko shine ajalin da ake zuwa ɗaukar ranka idan dai har baka sadar da zumunci. Yanda abin yake, za a iya cewa wane zai shekara 30 a duniya idan bai sadar da zumunci. Idan ko yana sadar da zumunci ku sa mai 75. Ran da ya cika shekaru 30 sai mala'ikin mutuwa ya zo da tawagashi, su tsaya suna jiran a ba su izini. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce a duba littafin shi, yana sadar da zumunci. Idan aka duba aka ga yana sadar da zumunci sai a ce ku je sai ya cika 75. Idan ko bai sadar da zumunci sai a ce a ɗauke shi daga nan. Ashe sadar da zumunci ba ƙaramin al'amari ba ne. Don haka duk wanda ke son a ƙara shimfiɗa mishi arziki, ya riƙa samun ciniki ga kasuwanci shi, ya riƙa samun kuɗaɗe daban-daban kuma na halal, bugu da ƙari a ƙara mishi tsawon rai, ya kasance ya rayu sama ga lokacin da ya kamata ya rayu inda a ce bai sada zumunci. To duk wanda ke son haka ya ta sadar da zumunci, ya uwa musulmi. Wasu daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi da yalwata arzikin mutum, Allah ya bashi ikon yin wata sadaka jariya, ya kasance ko bayan mutuwa wannan sadakan za ta riƙa kai mishi lada. Kun ga ashe arzikin shi ko ya ƙaru ko? Wanda duk ya mutu lada kuma tana isa gare shi. Suka ce ƙara tsawon rayuwa kuma shine Allah maɗaukakin sarki zai bar maka ambato mai kyau, ya kasance a yi ta ambatonka, wani ma ya aza kana nan da rai saboda yanda ya ji ana yawan ambatonka. Domin matacce ga al'ada ana mancewa da shi ne. To amma a nan saboda tsawon rayuwarka ya kasance ba za a manta da kai ba. Idan ka ji ana faɗin Abubakar As-Siddiq, sai ka aza wallahi yana nan cikin masallacin ko? Yanda muke yaban shi, yanda ko muke ƙaunar shi, yanda muke taimishi addu'a. To Allah shine mafi sani. Amma dai abin da yake tabbas, duk mai buƙatar a tsawaita mishi rayuwa, sa'an nan a yalwata mishi arzikin shi, to ya ci gaba da sadar da zumunci. Ba ziyarta kawai ce sadar da zumunci ba. Ka ɗauki wani abu na alkhairi ka aika zuwa ga ɗan uwanka, shi ma sadar da zumunci ne. Domin Annabi yana cewa sadakar da ka bayar ga ɗan uwanka ta fi lada bisa ga wadda ka bayar ba ga ɗan uwan ba. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. A bisa haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, wa man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyasil rahimahu. Don haka duk wanda yayi imani da Allah da yinin lahira, to ya girmama baƙon shi, ya karrama baƙon shi, kada ka wulaƙantar da baƙo. Haka ma wanda ya yi imani da Allah da yinin lahira, to ya sadar da zumuncin shi, domin sadar da zumunci ba ƙaramin abu ba ne. Wannan shine hadisi na 3136 a Sahihul Bukhari, hadisi na 47 a Sahihu Muslim. To duk wannan darajar da ke ka sadar da zumunci, su waɗancan mutanen fasikai da Allah yake faɗi suna yanke zumuncin. Wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala.